Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rumfar Bayi, wanda Khadija Bature Afra ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi kashi na 10, tare da ni Abba Effects. Washegari mai martaba Sarkin Zazzau ya dawo daga tafiyar sada zumunci da ya tafi. Labari ne mai daɗi ya riske shi na bayyanar ɗiyar Zara'u. Bai ma san wane irin farin ciki zai yi ba, bai ɓata lokaci ba, ya saka aka kira masa Ami. Ami da kanta ta saka wa Hassana su shirya Juwairiya tsaf, sannan suka nufi ɓangaren na mai martaba. Juwairiya cikin zuciyarta take jin daɗi sosai za ta ga kakanta kuma mahaifin ummanta ta gaskiya. Sun tarar da shi a zaune saman kujera sa ta ƙarfe a cikin ɗakin shi. Tsoho ne da zai kai shekaru kusan 80. Amma ba za ka taɓa cewa mijin Ammi ba ne, don kuwa ta fi shi jikin yarinta sosai, tunda dai ya girme mata nesa ba kusa ba. Tunda suka shiga cikin ɗakin sarki ya ƙura Juwairiya ido yana kallon ta cike da al'ajabi. Tabbas wannan jinin ɗiyarsa ce Zara'u. Da hannu ya mata alama da ta je gare shi. Ammi Juwairiya ta kalla, ta gyaɗa mata kai ta ce ki je Juwairiya. Ta taka har zuwa gabansa sannan ta duƙa ƙasa ta gaishe sa cike da girmamawa. Hawaye ne suka cika mishi ido, sai yanzu yake mugun da na sanin abin da ya aikata wa ɗiyar tashi. Ya shiga shafa kanta hannayensa na rawa haka ma leɓen shi. Ya ce Asma'u, wato yana nufin Ammi, ina gode wa Allah da ya bayyana mana jinin Fatima muka ganta tun muna da sauran numfashi a duniyar nan. Ina farin ciki sosai da na samu ganawa da ke. Ya faɗi yana ɗago da kan Juwairiya, hawaye ita ma take yi. Ammi ta zauna tana faɗin. Sannan kuma dama an sanarwa da sarki labarin Juwairiya da irin wahalar da ta sha. Ammi ta ce ba lokacin kuka da hawaye ba ne wannan, lokacin farin ciki ne da godewa Allah. Sannan kuma lokaci ne da za mu sanarwa Juwairiya labarin mahaifiyarta. Mai martaba ya gyaɗa kai cike da takaicin rashin Zara'u da suka yi ya ce, haka ne, dole ne mu sanar da ke wace ce Fatima wato Zara'u mahaifiyarki.
Masarautar Zazzau a tun shekarun baya da suka gabata. Zara'u ita ce ɗiya ta farko da Ammi ta fara haifa tun bayan aurensu da mai martaba. Yarinya ce mai sauƙin kai da tausayi, ga shi ba ta da wani hayaniya ko kaɗan, ba za ka taɓa jin ta yi faɗa da kowa ko gardama da wani ba. Ta taso ne cikin so da ƙauna da kuma kulawa da ke cikin mutanen masarautar nan gaba ɗaya. Don ko'ina a cikin masarautar nan shiga take yi tun tana 'yar ƙarama, don haka babu wanda bai san ta ba. Zara'u na da shekara 17 ne manema aurenta suka yi mata ca. Tun daga 'ya'yan 'yan uwa zuwa ga masu kuɗin ƙasar gaba ɗaya. Haka kuma ba ƙaramin tashin hankali ya saka mu ba, don kuwa mun yi wa Zara'u alƙawarin za mu ba ta damar zaɓen mijin da za ta aura. Kuma a wannan lokacin ma a yadda na lura da ita ba auren ba ne a gabanta, karatun da take yi shi ta sa a gaba. Ana cikin haka ne kuma sai muka riski ziyara daga sarkin Kanon Dabo a lokacin ɗaurin auren Garba. Mai martaba ne ya kiran dukkan iyalansa don gabatar da su ga Sarki Abu Turab. Duk muka hallara a cikin babban falon mai martaba don gaisawa da babban baƙon shi, amma ban da Zara'u wacce take can ɓangaren kakarta suna shan hirarsu. Marka ce na aika don ta sanar da ita neman gaggawar da mahaifinsu ke yi mata. Zabba'u da gudunta ta shigo falon da sallama, kallo ne ya koma kanta. A lokaci guda kuma ta shiga zuciyar Sarki Abu Turab farat ɗaya. Bayan mun gama gaisawa ne da sarki duk muka tashi muka fice don ba su waje. Sarki ya kalli mai martaba ya ce, takawa, duk wannan 'yan matan yaranka ne? Mai martaba ya gyaɗa kai ya ce, Duka yarana ne, ni na haife su, amma Zara'u ce ƙarama a cikinsu duk da ta fi su girman jiki. Sarki Abu Turab ya jinjina da kai kafin ya yi sallama da mai martaba suka kama hanya. Sati ɗaya da zuwa ziyarar shi, sai ga Waziri da Wambai sun sake sauka a ƙasar Zazzau. Mun yi matuƙar mamakin ganin su don ba su aiko mana da wasiƙar zuwan nasu ba. Mai martaba ya saka aka yi musu tarba mai kyau, suka ci suka sha kafin aka sake zama don a gaisa. Waziri bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanar da mai martaba saƙon Sarki Abu Turab. A kan sun ga iri a cikin gidansa kuma suna so. Murna sosai mai martaba ya yi, don kuwa ya yi wa Amina sha'awar Abu Turab ɗin. Ya yi murmushinsu na manya ya ce, "To madalla, ai babu wata matsala tunda akwai dangantaka mai ƙarfi ta zumunci a tsakaninmu." Waziri da Wambai suka yi farin ciki sannan cike da murna suka koma ƙasar Kano. Bayan sun sanar wa Sarki Abu Turab amincewa, mai martaba ba ƙaramin daɗi ya ji ba. A take kuma ya je ya sanar ma da mahaifiyarsa wato Hajjo. Ita ma ɗin ta ji daɗi sosai don kuwa tana matuƙar son ɗan nata ya ƙaro aure saboda irin rikicin da suke samu a wajen matarsa ta farko wato Hindu. Bayan wata ɗaya ta shuɗe sai ga Sarki Abu Turab ya sake kawo mana wata ziyara, amma a wannan karon zance ne ya kawo shi na aure. Mai martaba ya tare shi cikin murnarsa, ya kuma saka yaya babba wato kishiyar Ammi ta shirya Amina don su ɗan gana da Abu Turab ɗin. A can falon baƙi ne inda ya sauka, aka shirya musu wajen da za su keɓe don fahimtar junansu. Lokacin da Amina ta shiga falon, Abu Turab ya ƙyalla ido ya ganta, sai ya miƙe da sauri yana kiran Waziri da ke waje. Ya nuna Amina ya ce, "Ba wannan ba ce nake so." Waziri mamaki ne ya kama shi. Cikin faɗa suka koma. A nan Abu Turab yake sanarwa da mai martaba shi ba Amina yake nufi ba, wata ce daban. Mai martaba ya yi mamaki don kuwa a lokacin 'yan matan gidan duk sun duka ba su fi guda uku ba. Hajiya kishiyar Ammi ce ita ma. Ya sake sanarwa a kan a shirya Bilkisu ta zo yana neman ta. Bilkisu na zuwa Abu Turab ya sake cewa ba ita ba ce. Sai a lokacin ne hankalin mai martaba ya tashi don kuwa ya san ba kowa ba ce Abu Turab yake magana face Zara'u. Jiki a sanye ya saka aka sanar min da na shirya Zara'u ta je fada. Na yi matuƙar mamaki sosai sannan haka kuma hankalina ya tashi. A haka na matsa mata ta shirya ta tafi. Tana shiga Abu Turab ya ce ai ita ce yake magana, shi ita yake so a bashi. Mai martaba ya rasa yadda zai yi, gashi kuma ya yi masa alƙawari tun da farko a kan cewa ya ba su. Damuwa sosai ne ya shiga don ba a san sarki da magana biyu ba. Bayan su Abu Turab sun koma ƙasarsu a kan za su dawo don a saka ranar biki, mai martaba ya same ni don neman shawarata. Rasa abin da zan faɗa mai na yi kuwa don ina son farin cikin 'yata, amma kuma rashin amincewa Sarki Abu Turab kamar zubar da kima da mutuncin masarautarmu ne. Cikin rasa wata mafita muka yanke shawara aura Abu Turab Zara'u. Lokacin da na same ta da maganar ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Kai tsaye ta faɗa min ita ba ta son shi. Cikin lallama da daɗin baki na samu Zara'u ta amince akan za ta yi mana biyayya, amma fa idan dan tana jin za ta iya sa Abu Turab a zuciyarta to hakan ba zai yiwu ba. Ba ɓata lokaci aka saka ranar biki. Gaba ɗaya jama'ar gidan suka hau jin haushi da kishinmu, har faɗi suke yi asiri na je na yi don ɗiyata ta auri sarkin Kano. Duk habaicinsu bai wani dame ni ba, don kuwa yadda Zara'u duk ta rame saboda damuwar da ta saka ranta a ciki ni ma hankalina ya kasa kwanciya da auren. Dole da muke shirin yi wa ɗiyarmu. Ranar Asabar ce aka ɗaura auren Zara'u da Abu Turab. A ranar kuwa wani mugun zazzaɓi Zara'u ta tashi da shi, jikinta babu wani sauƙi, a haka muka lallaɓa aka kai ta ɗakinta a can babban masarautar Kanon Dabo. Ammi ta ja numfashi tana share ƙwallon da ke fitowa daga cikin idanunta. Tunda Zara'u ta shiga gidan take samun matsala sosai a wajen uwar gidan Abu Turab wato Hindu. Sai dai sauƙin abin shi ne mahaifiyarsa da shi kansa suna matuƙar kula da ita.
Haƙuri kawai take yi a gidan, don kuwa a kowace rana sai ta haɗu da tsangwama a wajen Hindu da ma 'yan uwanta. Shekararta ɗaya a gidan Allah ya ba ta ciki, kar ku so ku ga kishi ƙarara a wajen Hindu da tawagarta, lokacin ba ƙaramin kula take samu a wajen Abu Turab ba. Kyaututtuka sosai yake ba ta yana nuna mata soyayya. Hindu ta kasa haƙuri da irin baƙin ciki da ƙyashin da take yi wa Zara'u. Don haka suka haɗa baki da wani bawa mai kula da sashen Abu Turab suka ƙulla wa Zabba'u sharri. A kan tana gayyatar wannan bawan cikin ɗakinta suna aikata abin da ba shi kenan ba. Sarki Abu Turab ba ƙaramin girgiza ya yi ba da jin wannan zancen. Duk da haka bai yadda ba, ya saka aka kira masa duka bayin da ke aiki a sashen Zara'u don su ba da shaida a kan zargin da ake yi mata. Ga babban mamakin Zara'u gaba ɗaya suka ce eh an yi haka, tabbas suna ganin wannan bawan yana shige da fice a ɗakin Zara'u kullum dare. Zara'u ta fashe da kuka mai tsuma rai, tana roƙon Abu Turab da ya yarda da ita amma ina, ya ƙi ya ce ta kwashe inata inata ta bar masa gidan shi. Cike da tsananin damuwa Zara'u ta dawo masarautar Zazzau da ƙaramin cikinta na wata 6. Lokacin da ta same mu da wannan zancen ba ƙaramin fusata muka yi da ita ba, don kuwa mun san Zara'u ta sha faɗin rashin son da take yi wa Abu Turab. Daki-daki na bi ta na shiga tuntuɓarta a kan ta faɗa min gaskiya ko da gaske ne ta aikata abin da ake zarginta. Tana kuka ta shiga faɗa min ita sharri ne aka yi mata. Wannan cikin ma na jikinta na Sarki Abu Turab ɗin ne. Mai martaba ba ƙaramin fusata ya yi ba, don labari ne ya shiga yawo a ƙasar Zazzau a kan sarki ya bar ɗiyarsa ta yi yaji, kuma ya kasa ɗaukar wani hukunci a kanta. Watan Zara'u 2 ne mai martaba ya haɗa ta da wasu yayyinta a koma can ƙasar Kano don yin bikonta. Da ƙyar Abu Turab ya amince da su bar su wuce komai ya wuce. Rayuwa ta yi wa Zara'u zafi don kuwa Abu Turab banzartar da ita ya a cikin masarautar don babu mai kula ta. Ko bayin da ke tare da ita ma gulmarta suke yi. Cikinta ne yana wata 9 a wani dare, Hindu ta saka a je a ɗauke mata Zara'u, a cire ɗan da ke cikinta a kashe shi ko kuma gaba ɗaya a kashe Zara'un don ba za ta taɓa bari ta haihu a cikin masarautar ba. Don dama ta yi ta yi ta zubar da cikin Allah bai ba ta iko ba. Lokacin da aka fita da Zara'u wani bafade ne ya gansu, don haka ya bi bayan ƙattun nan har suka kai ta wani ɗaki suka ajiye ta. Bayan sun ajiye ta ne sai ya ji suna magana a kan abin da Hindu ta saka su su yi. Hankalinsa ne ya tashi sosai jiki na rawa ya je ya taimaka wa Zara'u suka gudu. Suna cikin gudu ne suka ji muryoyin ƙattun mazan a bayansu. Bafadan ya kalli Zara'u gaba ɗayansu sun gama jigatuwa ya ce, "Ranki ya daɗe ki wuce abinki ki gudu, ki ceci rayuwar ɗan da ke cikin cikinki." Zara'u na kuka sosai ta girgiza masa kai. "Ba zan iya tafiya na barka a wajen waɗannan mugayen mutanen ba." Bafadan ya rintsa ido sannan da ƙyar ya samu Zara'u ta bar shi a wajen ta ci gaba da gudu don ceto rayuwarta da ɗan da yake cikin cikinta. Ba ƙaramin wahala da jigata ta yi ba, gudu take ta yi ba ta san inda za ta je ba. Sai ga shi ta shigo ƙasar Daura ta haife mana Juwairiya sannan ta ce ga garinku nan.
Ammi ce da kanta ta saka Juwairiya a gaba suka dinga shiga ɓangare-ɓangare na cikin masarautar don gaisawa da matan mai martaba da kuma 'ya'yan shi. Daga ƙarshe Ammi ta kai ta wani tsohon sashe na mahaifiyarta wato Zara'u. Hawaye ne suka shiga zuba daga idanuwanta, ba ƙaramin tausayawa irin rayuwar da suka yi ita da mahaifiyarta take yi ba. Kallon ɗakin take yi cike da tausayi irin rayuwar mahaifiyarta da ta yi a baya. Ammi ta dafa kafaɗarta, ki ci gaba da yi mata addu'a kin ji? Juwairiya ta gyaɗa kai sannan ta yi wa Ammi tambayar da ke ta cinta a rai. Tun jiya ta saukar da kai ƙasa ta ce, "Ammi yanzu ina shi Sarki Abu Turab ɗin har yanzu bai gano sharri aka yi wa ummanmu ba? Sannan har yanzu suna tare da matarsa Hindu ne?" Ammi ta kamo hannunta suka zauna a gefen gado da ke gefensu. Ta kalli Juwairiya ta ce, "Kin san in dai mutum baya da haƙƙin wani, to Allah sai ya san yadda ya yi gaskiya ta fito Komai daren daɗewa, wannan bafadan dai da ya taimaka wa Zara'u ta tsira daga hannun waɗannan mutanen shi ne ya bayyanar da komai. Duk da dai ba ƙaramin wahala da azabtuwa ya yi ba a wajen waɗannan mutanen. Sai da Zara'u ta yi kusan sati ɗaya da ɓacewa sannan Allah ya kuɓutar da wannan bawan. Kai tsaye 'yan farautar da suka taimake shi ne suka yi fadar Sarki Abu Turab da shi. Shi kuwa ya fayyace wa sarki duk abin da ya faru da Zara'u, sannan ya sanar masa da sa hannun Hindu a ciki. Abu Turab a take ya rikice gaba ɗaya, ya saka a je a kawo masa Hindu da duk mutanen da suke da hannu a kan duk abubuwan da aka yi wa Zara'u. Hindu na jin asirinta ya tonu ba ƙaramin rikicewa ta yi ba, saboda tashin hankali da kuma mugun hali irin nata, sai sakawa ta yi yayanta ya taimaka mata ta gudu daga masarautar gabaki ɗaya. To a cikin ikon Allah ne kwana 2 da guduwarta sai ga shi an kawo gawarta har cikin masarautar Kano. Wai 'yan fashi ne suka tare su a hanya suka shiga ƙasar Nijar suka kwashe musu duk kuɗin da ke gare su sannan suka kashe su. Abu Turab bai amshi gawar Hindu ba, ya ce a je can a kai ta wajen 'yan uwanta, shi babu ruwan shi da ita tunda ya daɗe da sakinta. Abu Turab ya saka mutane da yawa don neman Zara'u, haka ma mu a nan ana ta neman ta amma ba wani labari a kanta. Mahaifiyarsa ce ta matsa masa a kan sai ya sake wani auren. To a lokacin mijin Amina ya rasu, sai mai martaba ya ba shi ita. Abu Turab bai wani Musa ba aka ɗaura musu aure bayan shekara ɗaya kenan da ɓatan Zara'u. A halin yanzu kuwa har sun hayayyafa, sannan kuma ya ƙara aure bayan ita ya auri ɗiyar sarkin Azare wato Jamila. Juwairiya ta ja numfashi, lallai ta tausaya wa iyayen nata ba kaɗan ba. Ammi ta ce, "Kada ki damu, idan kika ƙara kwana 2 za mu je ki gan shi, kin ji?" Juwairiya ta gyaɗa kai, miƙewa suka yi suka bar sashen. Masarautar Daura. Baƙin ciki ne da takaici suka taru suka yi wa Surayya yawa. A cewa a halin yanzu ko kallo bata ishi Jalal ba. Sai dai ta ringa samun labarai daga wajen Umaima, wai a kullum sai ya gayyaci Khadija zuwa sashensa sannan ya je ya ɗauke ta su dinga fita yawon shan iska da yamma. Surayya ta dunƙule hannu ta naushi gadon da take kai a kai. Dole ne ta san abin yi, dole ne ta tashi tsaye ta nemo wa kanta mafita. Jalal ne zaune a kan gadon shi yana tunanin ko a wane hali Juwairiya take ciki yanzu, ba ƙaramin kewar ta yi ba, ko dai ya shirya ne ya je Zazzau ɗin. Sallama aka yi ne ya katse masa tunanin shi, Khadija ce ta shigo ɗakin. Jalal ya ƙura mata ido yana wani nazari. Khadija ta sakar mishi murmushi. Ya Jalal, ka tashi mu je to. Yaya Jalal, ka tashi mu je to. Ina can ina ta jiran ka, ashe ko niyyar zuwa ma baka yi ba. Jalal ya lumshe ido ya buɗe su a hankali. Yau gaba ɗaya baya jin fitar nan, gashi kuma ya sabar mata, ya ɗan ja tsaki. Khadija ta ƙarasa wajen sa ta shiga jan hannun shi. Jalal ya ƙi miƙewa, ko motsi bai yi ba ma. Tana faman jansa a dolen shi ya miƙe tana faɗin kin yana faɗin kin cika rigima Khadija. Ta yi masa gwalo ta ce, "Na ji ɗin dai, mu je yaya." Jalal ya ɗaura alkyabbarsa suka fito, suna tafiya a cikin masarautar bayi na ta faman gaida su suna yaba dacewar Jalal da Khadija. Samira da Turaki ne suka hango su, fitowarsu kenan daga sashen Fulani Diya. Ƙarasawa suka yi wajensu, Khadija da Samira suka gaisa, haka ma Jalal da Turaki. Jalal ya samu kansa da tambayar Samira ko ta samu wasiƙa daga can masarautarsu. Samira ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, ina dai saka rai a cikin satin nan." Jalal ya jinjina kai kawai kafin ya yi gaba, Khadija ta yi saurin bin shi. Rayuwa ta yi wa Juwairiya daɗi, ba ƙaramin canjawa ta yi ba a cikin 'yan kwanakin nan. Ga shi kuma har tana neman kusan wata ɗaya kenan mai martaba bai ba da izinin tafiyar ta ƙasar Kanon Dabo ba. Yau dai da ƙyar ta samu Ammi ta haɗa ta da wata baiwa suka fito zuwa sashen Khalid. Suna shiga suka tarar da shi, shi ma ya fito. Juwairiya Ta gaishe shi tana murmushi. Kawu, ina wannan gayin haka? Khalid ya yi dariya, ɗiyata zance ai za ni, ko za ki je ne ki gaisa da matar kawu? Juwairiya ta yi dariya. Khalid ya kamo hannunta, mu je za ki ji daɗin haɗuwa da ita. Wani ɓangare ta ga sun shiga duk cikin masarautar. Ta kalle shi da mamaki, kawu, matarka a cikin masarautar nan take ita ma? Khalid ya ce ƙwarai kuwa, ɗiyar ƙanin mai martaba ce fa. Juwairiya ta jinjinar da kai, ashe kuma a nan kuna auren haɗi kenan. Khalid ya ce tsoro kike ji? Juwairiya ta yi dariya, tsoron me? Khalid ya ce a haɗa ki da wani mana. Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. A take ta tuna da Sarki Jalal ɗinta, ta cije harshenta, zuciyarta Jalal kawai take so, ba za ta taɓa iya rayuwa da wani ba, ba za ta maimaita irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi ba. Budurwar Khalid mai suna Sumayya tana da kirki sosai. A take shaƙuwa ta shiga tsakaninsu da Juwairiya. Washegari da yammacin ranar Talata suka fito ita da su Hassana da Husaina. Juwairiya ta kalle su, wai na tambaye ku mana. Hassana ta ce muna jin ki. Juwairiya ta ce idan kamar mutum yana son ya aika wani wasiƙa da baya cikin ƙasar nan, ta ya mutum zai yi hakan? Husaina ta riƙe baki, ba dai ɗiyar tamu har ta samo mana siriki ba. Juwairiya ta zara ido tana nuna kanta, ni a'a, kawai wajen uwar ɗakina nake son zan rubuta wasiƙa. Zainabu ƙawata ce na yi wa alƙawarin aika wasiƙa, shi ne nake son na cika mata alƙawarin. Hassana ta ce, ni dai ban taɓa aika wasiƙa ba, amma mu je ɓangaren Hajiya, na tabbata Yaya Mas'ud zai sani. Juwairiya ta ce mu je don Allah. Ai kuwa suka ɗunguma gaba ɗaya suka tafi. Suna shiga ɓangaren Hajiya suka ci karo da Yasira. ‘Yan biyu suka gaida ita, Juwairiya ma ta yi yadda suka yi. Yasira ta ƙura Juwairiya ido tana tuna ƙanwarta Zara'u da suka fi shaƙuwa sosai a baya. Hawaye ne suka ciko mata a ido. Ta ɗauke kai ta yi gaba, ko magana kasa yi musu ta yi. Juwairiya ta ji jikinta ya yi sanyi, Hassana ta dafa ta. Kada ki damu kanki, ba wai sun tsane ki ba ne. Kawai dai kina tuna musu da yaya Zara'u ne. Juwairiya ta jinjina da kai kafin suka shige ciki. Hajiya uwar gidan mai martaba ce ita ma da ta manyanta sosai. A cikin falonta suka tarar da ita, bayi na ta mata hidima. Duk suka gaishe ta cikin girmamawa. Ta amsa a sake tana faɗin, sai yau kuma 'yan matan suka tuna da ni. Husaina ta ce a wallahi Hajiya kina ranmu. Hassana ta ce Hajiya wai ya Mas'ud fa yana nan kuwa? Hajiya ta ce kun bani ajiyarsa ne? Yaron da sai na yi sati ban saka shi a idona ba. Hassana ta yi dariya. Ai daɗin autancin kenan. Hajiya ta ce ku duba sa dai a can ɓangaren maza, ƙila ku same shi. Juwairiya ta ce mun gode Hajiya. Hajiya ta ce ai duk kin fi iyayen naki hankali. Suna dariya suka miƙe suka fice. Saboda rashin sa'a suna fitowa sashen Hajiya wata baiwa ce ta tare su da saƙon Ammi a kan su je tana neman su. Lokacin da suka shiga ɓangaren Amin, Khalid suka tara a falon tare da Haruna suna cin abincin rana. Juwairiya ta gaishe su duk suka amsa a sake. Ammi ce ta fito tana daga cikin ɗakinta ta ce, wai ku yanzu a ce kun fita tun safe ba ku san ku dawo ku ci abinci ba ko? Juwairiya ta ce ki yi haƙuri Ammi. Ammi ta kamo hannunta, ai ba ki da wani laifi ke kam, yaran can dai dama su ne masu laifin. Mu je ciki na baki abincinki. ‘Yan biyun suka saki baki suna kallon Ammi. Farat ɗaya ta daina kula da su, wai sai Juwairiya kawai take kula da ita. Khalid da Haruna ne suka hau yi musu dariya. Washegari mai martaba ya ce Juwairiya ta shirya za su je can ƙasar Kano don ta ga mahaifinta. Ai kuwa Ammi ta kanta ta shirya Juwairiya tsaf. Khalid da Haruna ne za su yi musu rakiya zuwa can ɗin. Masarautar Kanon Dabo. Da yamma suka shigo masarautar, Sarki Abu Turab na can fada, waziri ya je ya sanar masa da zuwansu. Ya yi mamaki matuƙa, don a ganinsa mai martaba ya yi tsufan da zai rinƙa damun kanshi.
Da zuwa kawo musu wata ziyara ba ko lafiya? Sashen Gimbiya Amina suka yada zango. Amina tun da ta ga Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Ta kalli Ammi cike da tsananin mamaki da ta nuna Juwairiya. Ammi ta yi dariya ta ce, ƙwarai ɗiyarki ce Amina. Amina ne kuka ne ya zo mata. Ta je ta rungume Juwairiya cike da ƙaunar ɗiyar 'yar uwar tata. Juwairiya ta yi kasake tana jin wani iri, wai ita ce yau matar sarki. Kamar Amina take runguma haka, kuma wai yayar mahaifiyarta ce. Khalid ne ya leƙo ɗakin ya ce, ku fito zuwa falo, ga Sarki Abu Turab ya shigo. Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Hannu Amina ta ji a cikin nata. Ta yi saurin kallonta. Amina ta saka mata murmushi kafin ta ce, mu je ki ga mahaifinki. Juwairiya na saka ƙafa a cikin falon ta hango shi a zaune ya sha kaya na alfarma. Sosai ga rawaninsa mai kyau da tsada. Kyakkyawa ne sosai, ga hutu ya zauna mishi. Wannan shi ne mahaifina? Ji ta zuciyarta ta yi rauni sosai. Amina ta ce, takawa ga 'yar taka. Abu Turab ya ɗago da sauri idanuwansa suka sauka a kan fuskar Juwairiya. Miƙewa ya da sauri yana jin zuciyarsa na bugawa. A take kuma ya tuna da Zara'un shi. Hawaye ne suka taru a cikin idon shi. Amina ta jawo Juwairiya zuwa gaban shi. Abu Turab ya rungume ta cike da so da ƙaunar ɗiyar tashi. Kuka sosai Juwairiya take yi, wai yau ita ce a jikin sarkin Kano kuma wai mahaifinta ne. Abu Turab ya ɗago da ita yana ƙare mata kallo ya ce, ya sunanki? Ta ce, sunana Juwairiya. Ya kalli su Ammi yana nuna Juwairiya. Amina ta kama hannun shi. Ɗiyarka ce, ita ce Zara'u ta haifa maka. Abu Turab ya zube a ƙasa. Amina ta je ta dafa kafaɗarsa sannan suka fayyace mishi komai. Ba ƙaramin tausayawa Juwairiya ya ba, wai jininsa ce ta yi bauta, lallai dole ne ya yi ƙoƙari ya ba ta duk farin cikin da ke duniyar nan. A sanye ya ce, ki yafe ni Juwairiya, ki yafe wa wannan uban naki. Juwairiya ta girgiza masa kai tana zubar da hawaye. Abu Turab da Amina ne suka shiga roƙon Ammi da mai martaba a kan su bar musu Juwairiya ta ɗan zauna a wajensu. Da ƙyar suka samu Ammi ta amince ta bar musu ita. Sarki Abu Turab ne da kanshi ya tara dukkanin bayin da ke cikin masarautar shi. Gimbiya Amina ya saka ta zaɓar wa Juwairiya sababbin bayin da za su yi mata hidima daga wannan ranar ta yau. Cike da ƙwarewa Amina ta shiga zaɓar mata su. Abu Turab ya jinjina kai yana yaba wa zaɓin matar tashi, don kuwa duk 'yan matan da ta zaɓo kusan sa'annin Juwairiya ɗin ne. Ya san ɗiyarsa za ta ji daɗin zama da su. Ya kalli wani dogari ya ce da shi, ka ɗauki bayi ku je can sabon sashen da ke kusa da na Amina a gyara wa Juwairiya shi ta zauna a ciki. Amina ta ƙaraso wajen mijinta tana mai farin cikin ganinsa a cikin wannan yanayin. Abu Turab ya kamo hannunta suka shige cikin sashensa. Ya kalle ta ya ce, na gode sosai da taya ni farin cikin da kika yi. Ina so ki taya ni riƙon Juwairiya. Amina ta girgiza kai, ka manta ɗiyar Zara'u kamar a matsayin ɗiyata take nima. Ga shi ka fi kowa sanin yadda yake kwaɗayin samun ɗiya mace nima ko? Abu Turab ya yi dariya, haka ne gimbiyata, ga shi kuma kin samu. Sannan idan su Yarima Ado da Abdullahi sun dawo, gobe ina so ki haɗa su da 'yar uwarsu. Amina ta ce, ai wannan ya zama dole mai martaba. Abu Turab ya ce, yauwa, ina so kuma ki saka jakadiya ta zauna ta koyar da Juwairiya al'adu da halayen zama a gidan sarauta, tunda dai kin ga inda ta yi rayuwarta a baya. Amina ta jinjinar da kai, haka ne, kada ka damu, insha Allah za ka yi mamakin Juwairiya. Abu Turab ya ce, na gode sosai gimbiyata. Amina na fita daga sashen Abu Turab ta kira jakadiya da Hanni, sabuwar baiwar Juwairiya, ta ba su umarni a kan su fara koyar da Juwairiya ɗabi'u da halayen jinin sarauta. Jakadiya ta ce, kada ki damu ranki ya daɗe, kamar an yi an gama ne wannan. Juwairiya na zaune a cikin ɗakin Amina da a cikin ɗakin Amina Hanna ta shigo cike da girmamawa ta ce, sannu da hutawa uwar ɗakina. Juwairiya ta ji abun wani bambara kwai. Wai namiji da suna Hajara.
Hanna ta sake faɗin, "Ki fito, Gimbiya Amina na son magana da ke." Juwairiya ta miƙe ta fito falon. Amina ta kalle ta cike da kulawa ta ce, "Juwairiya, zo nan ki ji." Ta nuna mata kusa da kilisar da take zaune. Juwairiya ta je ta ce, wato ta ce zauna a kusa da ita. Amina ta ce, "Ina so yanzu ki bi su Jakadiya zuwa sabon sashenki don su koyar da ke ɗabi'u da al'adunmu na gidan sarauta, kin ji?" Juwairiya ta yi murmushi ta gyaɗa kai. Amina ta ce, "Yauwa ɗiyata, tashi ku je." Ba ƙaramin haɗuwa sashen na Juwairiya ya yi ba, don a ganinta ma ya fi sashen Zainabu nesa ba kusa ba. Komai ya ba abin da ba a samu a ciki ba. Jakadiya da Hanna ne suka shiga koyar da ita duk abin da suka san zai amfani rayuwarta a cikin masarautar da ma waje a matsayinta na sarauniya kuma ɗiyar Sarki Abu Turab. Tun daga yadda ake zama a kan kilisa, yadda ake tafiya, yadda ake cin abinci da yadda ake amsa gaisuwar bayi, yadda ake ba da umarni da yadda ake jan aji, yadda ake ƙasaita da kuma sauransu. Juwairiya ta cika da mamaki, wato komai za ka yi a gidan sarauta ma sai an koyar da kai kenan ko? Sai ta tuna da halayen Yarima da Sarki Jalal. A take ta saki murmushi mai ƙayatarwa. Hanna ce ta ce da ita, "Kin fi kyau idan kina murmushi haka, uwar ɗakina." Juwairiya ta kalle ta, ita ma fa a baya ta yi irin wannan rayuwar. A sanyaye ta ce da ita, "Na gode, Hanne." A cikin kwana 2 kacal sai da Jakadiya ta tabbatar da Juwairiya duk ta koyi abubuwan da suka koyar da ita. Tabbas kuma an samu canji nesa ba kusa ba. Don kuwa ita kanta Juwairiya har mamakin kanta ma take yi. Komai nata ya canja a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ga shi Sarki Abu Turab na matuƙar kula da ita, duk da baya samun zuwa wajenta sosai, amma yana aiko mata da saƙonni sosai. Haka ma Gimbiya Amina duk suna nuna mata soyayya. Sarki Abu Turab ne da kanshi ya tara dukkanin bayin da ke cikin masarautar. A yau ne su Yarima Ado suka dawo daga tafiyarsu. Sashen ummansu Amina suka fara sauka. Ta yi farin ciki sosai da ganin su cike da zumuɗi. Take sanar da su zuwan Juwairiya. Sannan ta faɗa musu duk labarinta tun da ta san ba su santa ba. Sun yi mamaki sosai, wai suna da yaya mace. Amina ta ce, "Ku je ku ɗan huta sai ku shiga sashen nan nata ku ganta." Sai da suka huta suka ci abinci sannan suka nufi sashen nata. A lokacin Juwairiya na zaune a falonta, Hanne na gefenta suna firarsu. Sai jin sanar da shigowar Yarima Ado suka yi. Hanne ta kalle ta da sauri, "'Yan uwanki ne, yaran Gimbiya Amina." Juwairiya ta ja numfashi, ashe ita ma tana da 'yan uwa. Cikin takun ƙasaitarsa suka shigo. Juwairiya ta ƙura musu ido. Zama suka yi a gabansu cikin sanyinsu. Hanne ta ce, "Sannunku da shigowa, ranku ya daɗe." Yarima Ado ya jinjina kai kawai yana kallon Juwairiya ya ce, "Mun same ki lafiya?" Juwairiya mamakin irin nutsuwarsu take yi. Ta ce, "Lafiya lau, kun dawo lafiya?" Abdullahi ne ya ce, "Lafiya ƙalau yaya. Ga shi har mun zo miki da tsaraba ma." Juwairiya ta buɗe baki ta ce, "Ni?" Yarima Ado ya kalli Hanne ya yi mata alama a kan ta fita ta shigo da saƙon. Juwairiya dai kallon su kawai take yi, ta san za ta girme wa Ado da shekara ɗaya. Amma ji yadda yake ya fi ta girman jiki, sai ka ce shi ne babba ma a cikinsu. Hanne ta ajiye ɗan akwati a gaban Juwairiya. Ado ya ce, "Ki duba ki gani ko ya yi miki." Juwairiya ta sa hannu ta buɗe, zaro ido ta yi ganin turarurruka ne da sarƙa lu'u-lu'u. Tunda take bata taɓa mallakar irin wannan kyautar ba. Hawaye ne suka shiga fita daga cikin idanunta. Ado ne ya miƙe ya dawo kusa da ita. Ji ta ya sa hannu ya juyo da fuskarta saitin da yake. Ta ƙura mishi ido, ya girgiza mata kai, "Kada ki damu yaya. Mun yi miki alƙawarin kula da ke, za mu nuna miki soyayyar da kika yi rashi a baya. Don haka kada ki sake zubar da ƙwallarki, kin ji?" Juwairiya ta yaba da hankalin shi sosai, murmushi ta yi ta ce, "Ba zan sake ba." Ado ya ɗauki sarƙar ya koma bayanta ya saka mata. Juwairiya ta A take ta tuna da Jalal ta rantsa idonta. Ina fatan dai bai fara mantawa da ni ba. Ina fatan bai manta da alƙawarin da ya yi min ba. Ji ta Abdullahi ya rungume ta, ta saki murmushi cike da ƙaunar 'yan uwan nata. Satinta ɗaya a masarautar Kano, yau ta shirya musamman don zuwa gaida Gimbiya Jamila a sashenta. Tafe suke ita da Hanne, duk inda ta wuce sai bayi sun gaishe da ita. Juwairiya sanin ita ma ta taɓa irin wannan rayuwar, duk bawan da ya gaida ita sai ta tsaya ta amsa masa cike da sakin fuska, hakan kuwa ba ƙaramin daɗi yake yi wa bayin ba. Gani ta wani kawai ya sha gabansu, ta ɗago suka haɗa ido da shi, a tare suka nuna junansu cike da mamaki. Mustapha ta faɗa cikin mamaki. Mustapha ya ƙura mata ido. Lallai dai ashe ke ɗin ce Juwairiya. Juwairiya ta yi murmushi, ni ce kuwa. Mustapha ya ce, to Allah mai iko, ashe dai ke ɗin 'yar ƙasarmu ce. Na ji ana ta zancen sabuwar sarauniyarmu da ta bayyana, ashe ke ce. Juwairiya ta gyaɗa kai ta ce, ni ce kuwa Mustapha, ina ƙawata Zainaba? Mustapha ya duƙar da kai yana faɗin, ni kaina ban samu rubuta mata wasiƙa ba kwana biyun nan. Juwairiya ta ce, to me ya faru? Mustapha ya ce, kin san Abbana har ya kai kuɗin aure na can gidan sarkin kasuwa. To wallahi na rasa da wace kalma zan iya sanar da Zainaba. Dan ban yi mata adalci ko kaɗan ba kin sani. Juwairiya ta jinjinar da kai, kada ka damu, Allah zai kawo maka mafita. Mustapha ya kalle ta. Amma fa kin canja sosai. Kin ganki kuwa kamar wata sarauniyar kyau. Juwairiya ta murmusa. Hanne da ke sauraron su ta ce, ai sarauniyar kyau ce ranki ya daɗe. Mustapha ya yi dariya, yanzu sai ina? Juwairiya ta ce, sashen Gimbiya Jamila za na je. Ya ce, to mu je na taka miki. Ta shiga sun gaisa da Jamila, mace ce mai sauƙin hali sosai da ɗiyarta Firdausi 'yar kimanin shekara 10. A take jininsu ya haɗu da na Juwairiya sai fira suke ta yi mata. Masarautar Daura. Shekara ta zagayo, abubuwa da yawa sun faru a cikin wannan masarautar. Shirye-shiryen bikin babbar sallah suke yi, don haka masarautar ta cika dam da mutane. Gimbiya Kilishi ce ta saka Hansai ta yi mata kiran matan sarki dukansu. Ba ta yi wani tunani ba, kawai ta sanar da su abubuwan da ke cikin zuciyarta, wato na rashin haihuwarsa har zuwa wannan lokacin. Surayya ji ta yi kamar ta hau lakaɗa wa Kilishi duka, lallai ma duk ƙoƙarin da take yi, lallai dan matar nan ba ta san cewa ɗan nata ba ne baya ba su wani haɗin kan kirki, shi ya sa ta tsare su da irin wannan magana ta rainin hankali. Kilishi ta sake faɗin, idan har ba ku samu haihuwa nan da zuwa ƙarshen shekarar nan ba, to aure zan ƙara wa Jalal, sannan na zaɓa masa ƙwarƙwarori don ina son ɗana ya samu magajinsa tun ina da raina. Ku tashi ku tafi. Surayya kamar za ta tashi sama, Khadija kam jiki a sanyaye ta fito. Surayya ce ta tare ta ta ce, ke yanzu ya za ki yi ne? Kina dai jin matar nan ko? Idan ba mu yi a hankali ba sai ta saka Jalal duk ya sallame mu ma, sai ka ce mu ne za mu yi wa kanmu cikin. Khadija ta jinjina da kai kawai, don kuwa ita duk kwanakin nan ba ta wani jin daɗin jikinta ko kaɗan. Ga amai da kasala da take ta fama da su. Surayya ta shiga binta da kallo, ina magana kin yi shiru. Khadija na yunƙurin magana ne sai amai ya zo mata. Rabi ce ta yi saurin riƙo ta tana faɗin, ranki ya daɗe, mu koma sashen ki a kira mai magani ta duba ki. Surayya ta ji gabanta ya faɗi. Muryar Umaima ce ta ji a bayanta. Uwar gidana, ina kyautata tsammanin matar nan fa ciki ne da ita fa. Surayya ta ji zuciyarta ta yi baƙi. Ta ce, ni ma ina tunanin hakan Umaima, amma ki shirya yanzu dole ne mu koma wajen malamin nan don ba zai taɓa saɓuwa ba a ce Khadija ta riga ni haihuwa a cikin masarautar nan. Magaji ne ya bi Jalal da kallon mamaki. Me kake nufi Amala, ban gane ba? Bayan sallah na shirya za mu je ƙasar Zazzau fa. Me za mu yi a can ɗin? Jalal da ke zaune a saman kilisarsa ya ɗaura fuska ya ce, Magaji, me yasa ka cika shegen gardama ne? Idan ba za ka je ɗin ba, ai sai ka faɗa min kawai.
Magaji ya girgiza kai, "Haba, ka san fa ni mai bin umarninka ne, kawai dai mamaki nake yi me zai kai ka ƙasar Zazzau haka cikin ƙurarren lokaci." Jalal ya taɓa baki, Magaji ya gyara zama ya ce, "Yauwa, kama tashi mu je mu zaɓi dokinka na hawa don su Turaki da Hamza kai kawai suke jira ka zaɓa kafin su zaɓi nasu suma." Jalal ya taɓe fuska ya ce, "Ba fa na jin zan yi wani hawa a wannan shekara." Magaji ya saki baki yana kallon shi. Kwanakin nan gaba ɗaya ya lura Jalal ya canza, bai cika yawan fara'a ba, sai fatan ga sai faɗan tsiya, abu kaɗan sai ya hau mutum da masifa ɓacin rai haka yake. Bayan da kuma ba haka yake ba. Kana nufin wannan shekarar Daura za su yi hawan sallah babu sarkinsu kenan? Jalal ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba. Magaji ya ce, "To bari ka ji na faɗa maka, abbanka da nawa har sun amshi takardar gayyata daga ƙasar Kanon Dabo." Jalal ya ce, "Gayyatar me?" Magaji ya ce, "Hawan daushe mana, ka san fa duk shekara ana haɗuwa ƙasashe-ƙasashe ana gasar hawa." Jalal ya ja tsaki, "Ni babu inda za ni je, na faɗa maka dai. Bayan sallah da kwana 2 ƙasar Zazzau za mu je, kalas kawai na gama magana." A masarautar Kano kuwa su ma can ɗin shirye-shirye kawai suke yi don Sarki Abu Turab ba ƙaramin shiryawa wannan bikin sallah ya yi ba don yana so ya gabatar da ɗiyarsa Juwairiya ga al'ummar ƙasar tashi. Ado ne ya shigo sashen Juwairiya ya same ta tare da su Firdausu da Hanne suna firarsu cikin nishaɗi. "Yaya taso mu je ki zaɓar min dokin da zan hau yau." Juwairiya ta yi dariya sannan ta miƙe suka fita zuwa can wajen dawakai. Wani farin doki ta zaɓar masa, ya yi murna sosai, daga nan suka yi sashen Amina. A nan ta tarar da tulin kayan da abbanta ya saka aka yi mata na cin sallah ne kayan. Godiya sosai ta yi wa Amina sannan ta je har fada ta yi wa abbanta nata godiya. Yau take sallah, gaba ɗaya masarautar a hargitse take, ba ka jin komai sai kiɗe-kiɗen algaita da bugun tambari. Hanne ta shirya Juwairiya cikin kaya na alfarma, sosai ta ci ado har ta gaji da kyau. Abun ba a magana. Sashen Amina ta je, a nan ta tarar da Ado da Abdullahi sun sha gayansu su ma. Abinci ne mai rai da lafiya aka gabatar musu suka ci. Sannan Sarki Abu Turab ya saka aka zo aka yi masa kiransu zuwa fadar shi. Mutane ne cike a cikin masarautar Kano, sarakai daban-daban daga ƙasashen Najeriya da ma na tsallake sun haɗu iya haɗuwa. A can na hango wani kamar Sarki Jalaluddin a kan wani doki ya sha gyara na alfarma. Mamaki ne ya kama ni, na yi saurin ƙarasawa wajen ina ƙare mishi kallo. Wannan tabbas shi ne Jalal ne. Magaji da ke gefen saman nashi dokin ya ce, "Amala ko kai fa, yanzu da baka zo wajen nan ba, ai sai ka ja mana raini sosai ma." Jalal ya yatsuna fuska ya ce, "Ka san fa in ban da Abba ya saka ni ba wani inda zan zo, don ba zan zo wajen nan ba. Ka san ba na son hayaniya da yawa." Magaji ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya Sarki Abu Turab ya yi ƙoƙari matuƙa, ka ga yadda wajen nan ya ƙayatu kuwa? Ga shi ma ina jin jita-jita a kan yau zai gabatar wa jama'a ɗiyarsa da ta bayyana." Jalal ya ja tsaki, "Ka san dai ba ni da wannan lokacin da zan ɓata, da mun gama zagayen zaman ya zama min dole, babu abin da zan jira a nan. Magaji ya yi dariya ya ce, "An gama." Sun sha zagayen hawan na daushe, mutanen Kano sun sha kallo, jama'a kamar ba gobe. Lokacin da suka koma cikin masarautar suka tarar da Sarki Abu Turab da iyalansa yana gabatar da su ga al'ummar tashi. Jalal ya juya ya kalli Magaji da ya ja ya tsaya yana mai da hankalinsa wajen da Sarki Abu Turab suke. Tsaki ya ja ya juya, dogarai na rufa masa baya. Har ya yi taku ɗaya zuwa na biyu ne sai ya ji ana ambaton sunan Sarauniya Juwairiya. Jiya gabansa ya yi mugun faɗuwa, Juwairiya kuma ya ji gaba ɗaya zuciyarsa na matuƙar son ganin fuska mai irin sunan Juwairiyansa. Da sauri ya juya, daidai lokacin da Gimbiya Amina ke ɗaukar hular alkyabba da ke rufe a fuskar Juwairiya. Carab ya hango fuskar da bai yi tsammanin ganin ta ba ko kaɗan. Ji ya gaba ɗaya jinin da ke jikinsa ya tsaya cak, ƙwaƙwalwarsa ta bar aiki a nan take. Zaro ido ya yana nuna ta daga can cikin dubban mutanen da yake ciki. Ita ce ya furta,
Mamaki ne ya rufe shi sosai, me take yi a nan? Me hakan ke faruwa? Me ya kawo ta ƙasar Kano daga ƙasar Zazzau? Samun kanshi ya yi da binta da ido kamar wanda ya ga wata fatalwa. Sai wani haske take yi tana kashe ido kamar wata tauraruwa. Ji ya yi mutanen da ke wajen na ta yaba kyawunta, suna da yawa sun susuce saboda ganin halittarta. Lokacin da zai farga sai gani ya yi ba ta wajen. A rikice ya kalli dogaran da ke wajen ya ce, "Ina zuwa, kada ku biyo ni." Da saurinsa ya bi hanyar da yake tunanin nan ne ta bi. Neman ta ya shiga yi kamar wani mahaukaci, sai can ya hango shigen irin alkyabbarta da ya hango ta da ita ɗazun. Tafe take tare da wasu bayi mata a bayanta, sai ɗaya da ta riƙe da hannunta. Ƙara wa tafiyarsa sauri ya yi, ya sha gabansu da sauri yana sauke ajiyar zuciyar shi. Hanne da ke riƙe da hannun Juwairiya da fuskarta ke rufe har wannan lokacin ta kalli Jalal za ta balbale shi. Ji ta yi maganar ta tsaya mata a maƙoshinta saboda irin kyawun da kwarjinin da Jalal ya yi mata a ido. Gaba ɗaya bayan suka saki baki suna kallon shi kamar wani abin kallo. Jalal da zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri ya saka hannu ya ɗauke hular alkyabbar daga kan Juwairiya. Juwairiya ta ɗago da saurinta jin ƙamshin da ba za ta taɓa iya mantawa da shi ba. Mutuwar tsaye ne suka yi su dukansu na wani ɗan lokaci, suna ƙarewa juna kallo cike da tsantsar mamakin ganin junansu a wannan lokacin. Jalal ya kamo hannunta da ƙarfi ya shiga janta. Hanne ta yunƙura tana sake riƙe hannun Juwairiya gam. Juwairiya ta girgiza mata kai kafin ta ce, "Hanne, ina zuwa." Hanne ta sake ta. Jalal ya ci gaba da janta har suka ƙarasa bayan wani gini da babu kowa a wajen. Ya saka mata hannun yana ƙare mata kallo daga sama har zuwa ƙasanta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, kamar ba ita ba, duk ta canja. Juwairiya kanta kallon shi take yi. Jalal kyakkyawan namiji ne ajin farko. Irin samarin nan ne da kowace mace take mafarkin samu a matsayin mijinta. Ji ta ya ce, "Ke ce haka ko mafarki nake yi?" Juwairiya ba ta ce masa komai ba, sai ƙarasawa da ta yi zuwa gaban shi ta sa hannu ta mintsine shi a hannun shi ta ce, "Ni ce, kana mamaki ko?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "To zan faɗa maka komai, ranka shi daɗe, yanzun nan. Zauna." Ta nuna mishi wani ɗan dakali. Jalal ya zauna, ita ma haka. Juwairiya ta ja numfashi kafin ta shiga bashi dukkanin labarinta. Wannan kenan daga cikin Rumfar Bayi kashi na 10, sai mun haɗu a kashi na 11 insha Allahu.